Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa gaisuwa zuwa ga 'yan uwanmu mabiya na wannan channel ɗinmu, wato Karatun Zaure. Kamar yadda muka gaya muku a wancan babin karatun da muka gudanar, mun ce muku cewa insha Allahu rabbi idan mun sami iko za mu ci gaba da muku karatun littafin Libabul Hadis. So ga ci gaban karatun kamar yadda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Ga ni ga malam. Bismillah, algafarta malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya, wanda ya salati a gare ni, fi yawmi mi'ati marratin, sau 100 a cikin yini.
Na'am.
Qadallahu lahu hajata mi'ata, Allah zai biya buƙatan shi 100.
Na'am.
70 minha, 70 daga gare ta, lilahirati, dan lahiran shi. Wa salasina minha, da 30 daga gare ta, lidiniyahu, ga duniyan shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man salla alayya, wanda ya salati a gare ni, salatan wahidatan, salati ɗaya, sallallahu alaihi wa mala'ikatu, Allah da mala'iku za su yi masa salati.
Allahu akbar.
20 marratan, sau 20. Walam yamut hatta yubashshira bil jannati, ba zai mutu ba sai an mai bishara da aljanna.
Allahu akbar.
Albabul hamis, babi na biyar, fi falilatil imani, cikin falalan imani.
Na'am.
Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, al imani, imani, ma'arifatan, abin sani ne, bil qalbi, da zuciya.
Na'am.
Wa qawlul lisan, wa qawlu bil lisani, da faɗi da halci, wa amalin bil arkani, da aiki da rukunai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, al imani, imani, uryanin, tsiraici ne.
Na'am.
Wa libasuhu, tufan shi, attaqwa, tsoron Allah.
Na'am.
Wa zinatuhul haya'u, ƙayatar da kunya.
Na'am.
Wa samaratuhul ilmu, da 'ya'yan itatuwan shi, al'ilmi, ilimi.
Na'am.
Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, la imana, babu imani, liman la amanata lahu, wanda ba amana gare shi.
Na'am.
Wato wani za a ba shi amana ya ci.
Na'am.
To kaga ba imani a gare shi.
Na'am.
Da kaman biyar bashi.
Na'am.
Shi ma imani ne.
Na'am.
In mutum bai da imani ba zai biya bashi ba.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nafsihi.
Na'am.
Imani ɗayan ku ba cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ma kansa.
Na'am.
Wa qala.
Assalamu alaikum, algafarta malam, ka ɗan yi wani bayani cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ya soma a ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. To wani irin abu ne zai so ma ɗan uwan shi?
Eh to, da abin da ya kasance yana so ma kansa wanda ya amince da abin.
Na'am, watan a shari'ance shari'a ta yarda da abun.
Eh.
Na'am.
To ya so ma kanshi, sannan kuma ya so ma ɗan uwan shi.
Na'am, alhamdulillah.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-imani, imani, fi sadril mu'mini, yana ƙirjin mumini.
Na'am.
Wala yatimmul iman, imani bai cika, illa bi tamamil fara'ili.
Na'am.
Sai da cikan farillai.
Na'am.
Wasu sunani, da sunnoni. Wa qala, wato ma'anan sunnoni shine asuwaki.
Na'am.
Sun yana ɗaya daga cikin sunna.
Na'am.
Da yin rawani shi ma yana ɗaya daga cikin sunna.
Na'am.
Wala yafsidul imanu, imani bai ɓaci, illa bi juhudi fara'il.
Na'am.
Sai da musu a cikin farillai.
Na'am.
Wasu da sunnoni. Faman nakasa, wanda ya tauye farilatan, farilla, bighairi juhudin, ba tare da musu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Uqiba alaiha, ana mai azaba a gare ta. Wa man atammal fara'il, wanda ya cika farillai, wajabat lahul jannatu, Aljanna ta wajaba a gare shi.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, al imani, imani, la yazidu, bai daɗuwa, wala yanqusu, bai tauyewa, walakin lau cewa shi haddin iyaka ne, ai ta'arifin, ai a san shi, bi zikiri, da ambato, afradin, ɗaiɗai, Furu'il imani, reshen imani.
Allahu akbar.
Fa'iza na kasa, idan ya tauye, fa fi haddi, a cikin iyakan shi, wa asalu, da asalin shi, shahadatin, shaida Allah ilaha illallah, babu abota da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ke bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abdu wa rasulu, cewa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon sa ne.
Allahu akbar.
Wa iqamu salata, ka tsaye da sallah, ita'u zakata, ka bada zakka, wa sawm ramadana, kai azumin watan Ramadan, wa hajji, kai hajji, wa guslil janabati, da wankan janaba. Faman zada fi haddihi, wanda ya ƙara a cikin iyakan shi, zadat hasanatuhu, ya ƙara kyawawa. Wa man nakasa, wanda ya tauye, fa fihi, a ciki. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, al-imani, imani, nisfani, rabi ne. Fa nisfu, rabi, fi sabar, a cikin haƙuri, wa nisfu, rabi, fi shukur, a cikin godiya. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, al-imani, imani, qaidil fatiki, wani tabbaibayi ne, la yaftiku mu'minu, bai kuce ma mumini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, halaqal insa, halaqallahu al-iman, Allah ya halci imani. Wa haffahu, ya yabe shi. Wa madahahu, ya yabe shi. Bis samahati, da kunya, wal haya'u, da kunya. Bis samahati, da yabo, wal haya'u, da kunya. Wa halaqallahu al-kufra, Allah ya halicci kafirci. Wa zammahu, ya zarge shi, bil buhli, da huruwa, wal jafa'i, da jafa'i. Wato ma'anar jafa'i shine bala'i ta auka ma mutum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce, idza dahala ahlul jannati, idan yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun nar, da yan wuta, amara Allah ta'ala, Allah zai umarni, bi an ya harija minan nar, da a fitar da na wuta. Man kana fi qalbi misqala zarratin min al-iman, wanda ya kasance a zuciyan shi akwai ƙwayan zarra na daga imani.
Allahu akbar.
Albabu sadisu, babi na shida, fi falilatul wudu'i, cikin falalan alwala. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce, man tawadda'a, wanda ya alwala, lis salati, dan sallah, fa ahsana alwudu'a, ya cika alwala, summa qama, sannan ya miƙe, ila salati, zuwa sallah. Fa inna, wucewa shi, yukhruju min hadi'ati, an fitar da shi daga kuskuren shi, ka yawmi waladatu ummuhu, Kamar ranar da uwarshi ta haife shi.
Allahu akbar.
Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce, man tawadda, wanda ya alwala, lis salati, don sallah, wa salla, ya salla, kafara Allahu zunubu, Allah kankar zunuban shi, ma bainahu wa bainas salati al-ukhra, abin da ke tsakanin shi da tsakanin sallar wata daban, allati taliya, wacce take bi mata. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce, man nama, wanda ya bacci, ala wudu'in, a bisa alula, fa adraka wal maut, sai mutuwa ta rizke shi, fi tilkal lailata, a wannan dare, fa huwa inda Allahi shahidi, shi a wurin Allah shahidi ne.
Na'am, watan algafarta malam, in na fahimci bayanin da kake yi, mutum ne ya alwala sai ya kwanta, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwansa. To wannan mutumin yana matsayin shahidi kenan. Na'am.
Kamar wanda garu ya faɗo mishi, da wanda ya faɗa ruwa, da wanda ta zo haihuwa ta rasu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, anna'imu, mai bacci, addahir, mai tsarki ne, kasa'imi, kamar mai azumi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, man tawadda, wanda ya alula, ala duhurin, a bisa tsarki, Kutiba lahu ashar hasanatin, za a rubuta a gare shi lada 10 kyawawa.
Allahu akbar.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce la wudu la salata, babu sallah, liman la wudu lahu, wanda ba alwala a gare shi. Wala wudu babu alwala, liman la yazkuru isma Allahi alaihi. Wanda bai ambaci sunan Allah ba. To idan kana alwala kamar ce baka bismillah ba, in ka kusa gama ka tana sai ka ambaci sunan Allah.
Allahu akbar.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce alwudu wa alwala shadrul imani. Yanki ne na imani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce sibgatul wudu'i, sibgan alwala. Sigan alwala marratan so ɗaya, faman tawadda, wanda ya alwala. Marratayn so biyu, kana lahu kiflani. Ya kasance yana da yankin lada ɗaya. Min al'ajari, na daga lada. Wa man tawadda, wanda ya alwala, salasan uku, fa huwa wudu'ul anbiya, shine alwalan annabawa. Min qabli. Na daga qabli. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata a gare shi ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah ba karɓan sallan ɗayan ku. Za a hadasa in yi hadasi hatta ya tawadda, har sai ya alwala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata a gare shi ya ce alwudu wa alwala ala wudu'in, a bisa alwala, nurin ala nurin, haske ne akan haske. Albabu sabi, babi na bakwai, fi falilati siwaki, cikin falalan aswaki. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce rak'atani bi siwakin. Raka'a biyu da aka yi da aswaki. Hairin shi ya bi min 70 raka'atan, wanda aka yi raka'a 70 ba bi gairi siwakin, ba tare da aswaki ba. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce tawassaku, ku yi aswaki. Inna siwaka, cewa aswaki, madaharatin, mai tsarki ne, lil fammi, ga baki. Mardatin lirabbi, neman yadda ne ga Ubangiji. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce sittatin, shida, min sunanil mursalin, yana daga cikin sunonin manzanni. Alhaya'u, kunya. Wal hilmu, da haƙuri. Wal hijamatu, da ƙawo. Wasiwaku, da aswaki. Wa ta'adduru, da sa turare. Wa kasratul azwaji, da yawaita auren mata.
Allahu akbar.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce salasatun, uku, wajibatun, wajibai. Ala kulli muslim, akan kowane musulmi. Al-ghusl yawmal juma'ati. Wanka ranar juma'a, wasiwaku, aswaki, wa masu ɗibi, da sa turare. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce dayyibu afwahakum, ku tsarkake bakunanku. Bisuwaki, da aswaki, fa innahu dariqul qur'an, cewa shi hanyar alqur'ani ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce rahimallahu almukhallilina. Allah ya ji kan masu yin aswaki, min ummati, daga al'umma na.
Allahu akbar.
Fil wudu'i, a cikin alwala, wadda ami, da abinci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce la tuhallilu, kar ku yi aswaki, bil asi, da asi, wato asi wani nau'i ne na icce. War raihani, da icce shi ma. Wal qasabi, da irin rake haka, irin mai kauri, to kar ka aswaki da shi. Dan yana haifar da ciwon baki. Fa inna wuciya shi yurisul akalalata, yana gadar da ciwon baki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce salatin, sallah, biswakin, da aswaki, hairin shi ya bi. Min 70 salatan, daga sallah 70, bigayar siwakin, ba tare da aswaki.
Allahu akbar.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sabata a gare shi ya ce ma zala Jibrilu, mala'ika Jibril bai gushe ba, yusi ni na min wasiya. Bisiwaki, da in yi aswaki, hatta hashitu, har na ji tsoro, an yadira danna asnani, har na ji tsoron kar haƙorana su yi ciwo. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, nabi tsira da amince Allah sabata a gare shi ya ce umirtu bisiwaki, an umarce ni da yin aswaki, hatta hiftu ala asnani, Har na ji tsoron a bisa haƙorana kada su yi ciwo.
Allah.
Wato idan ka yi da mai kauri kenan.
Na'am.
Haƙoranka za su iya ciwo. An fi so ka yi da siriri.
Na'am.
Alhamdulillah.
So alhamdulillahi, wannan a nan ne muka zo ƙarshen wannan babi na cikin littafin Libabul Hadis. Sannan kuma muna mai gaya ma 'yan uwa cewa mun buɗe wannan shafi ne domin ilmantar da juna. Muna kira ga 'yan uwa cewa su ƙoƙarta, su yi ƙoƙari matuƙa domin jawo 'yan uwa zuwa wannan shafi namu na YouTube wanda ake kira da suna Karatun Zaure. Zuwansu yana da fa'ida sosai matuƙa domin za su ilmantu da abin da ba su sani ba. Allah shi shige mana gaba, Allah shi taimake mu. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa da su saurare mu a ci gaban babi da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.